أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata a duk inda take. Muna roƙon Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu, ka kare mu daga sharrin shedan. Allah ka kare mu daga sharrin shedan. Allah ka tsiratar da mu, Allah ka tsiratar da mu, Allah ka ba mu aljanna ka ba dan mu ba, ba dan ayyukan mu ba, sai dan rahamarka. Akwai wata matsala da take ta tasowa, kuma a cikin sati ɗaya kawai ina ga wannan matsala an kira ni aƙalla nake ganin zai kai su 10 ko su 8 tun ina bana nan har na dawo gida. So matsala ce wadda ya kamata a yi bayaninta kuma a ɗan buɗa ta, a gano sababinta, sannan kuma a gano mafitarta. Wannan matsala ba kowace bace illa sababbin aure ga maza. Mutum ya yi sabon aure wata ɗaya, wata biyu, a lokacin da yake saduwa da iyalin shi sai ya kasa yin releasing, wato ba zai iya kawowa ba, sai dai ya yi ya gaji ya tashi, amma babu abin da zai fita daga gaban shi. Mun samu malamai masana harkar lafiya da ɗan adam, mun tattauna da wasu, duk da sai mun ƙara zama da su sosai na musamman wanda za su ƙara fayyace muku abin sala-sala da kuma yadda abin yake. Wannan ina muku kamar shimfiɗa ne na cewa insha Allahu rabbi duk mutanen da idan suka yi aure, sabon aure, ba sa iya kawowa, akwai bayanai da za su ji mai ɗimbin yawa. Sannan kuma su ma waɗanda suke da matan tsofaffin hannu kenan, wanda su ma in tafiya ta tafiya sai ya zamanto an zo an yi saduwa ba a releasing. To kamar yadda muka ɗan samu bayani shine akwai ababe da suke sabbaba rashin inzali. Ka yi jima'i, ka yi jima'i, amma ba za ka iya inzali ba. Wasu ana cewa abin da ke damunsu saurin kawowa. To su waɗannan ɗin ba sa kawowa. Ababe ne aka lissafa za su kai huɗu zuwa biyar. Na farko, abin da yake jawo matsalar rashin kawowa yayin saduwa shine amfani da ƙwayoyi na ƙara ƙarfin gaba, amfani da ƙwayoyi na sa mutum ya daɗe bai kawo ba, amfani da magani na ƙara wato kuzari idan mutum yana saduwa gaban shi ba zai kwanta da wuri ba. To amfani da waɗannan ƙwayoyin yakan ja ya zamanto yana tsotse sperm ɗin mutum, mani mutum yakan tsotse, yakan ƙone mani ɗin. Kai ba za ka gane haka ba a lokaci ɗaya, amma waɗannan ƙwayoyi da kake amfani da su a hankali a hankali za su ta ƙonewa. Ku masu sauraro na, masu amfani da wannan ƙwayoyin za su gane abin da nake magana. Kai gaba gaba fa wannan ƙwayoyin kana amfani da su, idan baka sha ba za ka taɓa iya amfani da iyalinka ba. Wasu kuma abin takaicin tun da ƙuruciyarsu, tun suna 40, kai wasu 30 da wani abu ma suke amfani da ƙwayoyin bature. Sai ka ga abu ya tarce har 70, sai sperm ya ƙone, zai wayi gari zai je ya jima'i ba abin da zai fita. To ƙarshe dai shine zai ci gaba da amfani da ƙwayoyin, wata ran wallahi ko ya yi amfani da ƙwayoyin ba zai iya saduwa da iyalin shi, wai ya zubi. To wannan abu na ɗaya kenan wanda yake kawo ƙonewar sperm, ya zamanto an zo jima'i ba a samun sperm yana fita. Na biyu suka ce abin da ya shafi wato a aikinka ko aikin soja misali ko ƙwallo.
Yanayin motsa jiki, ko kai ba soja ba ne, ko kai ba ɗan ƙwallo ba ne, in dai kai mutum ne mai yawan motsa jiki, duk safiya za ka motsa jiki, duk yamma za ka motsa jiki, wasu suka ce to wannan ma yakan kawo mutum ya je saduwar aure, wato sai ya zama to sperm ɗin ba zai fito ba. Amma duk mutumin da yake motsa jiki, dama magana ƙarfin gaba a wajen shi da kuzari, a wannan kuma daban yake. Da duk matar soja ko matar ɗan ƙwallo ko masu motsa jiki, to sun san suna da maza. Amma in ya yawaita, malaman suka ce zai iya assasa rashin inzali. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku suka ce ya danganta da yanayin wato makan garin da mutum yake, musamman a ce mutum ya tashi wajaje gurare masu zafi, gurare masu sahara, kuma sannan mutum ne wanda bai damu da shan ruwa ba. Shi ruwa mahimmancin shi a jikin ɗan adam kamar ba ma irin shi. Duk wata cuta da za ta shigo cikin jikinka, in dai wadda ta shafi zafi ne, to in kana yawan shan ruwa akai akai, ruwa ruwa, to bi iznillahi rabbi sai yayi raga-raga da ita, kowace irin cuta ce. Sai suka ce to mutum ƙila inda yake a guri ne mai zafi ko mai sahara kuma bai shan ruwa, to wannan ma yakan assasa mutum ya wayi gari ya ga sperm bai fitowa a jikin shi. Idan muka dawo kan wa'anda ya sa muka gina maganar dan su su ne sabon aure, wasu kuma suka ce wato akwai me za a kira shi, zalaƙa ko sauri ko ƙosawa da sauransu, wanda mutum bai saba ba, Allah ya kare shi maybe, sannan kuma mutum ne wanda bai nema neme, to a matakin farko zai iya yin saduwan, ya saduwan bai kawo ba. Ina fata an gane. Amma idan aka yi continuously, aka ci gaba, aka ci gaba, zai kawo. Wannan su ne ababe huɗu da aka ɗan tsakuro, kuma Allah da neman alƙawari za mu zauna da wa'annan malamai, za su fayyace mana abin sala-sala. To abin da suka ce ya kamata ga mai irin wannan matsalar ya mai da hankali a kai shine ya riƙa yawan shan nono, nono ba mai tsami ba. Ya riƙa yawaita shan nono a kullum. A misali a ce mutum ya amfani da nono kofi 2 a rana. To duk mutumin da yake nono mai kyau ba mai tsami ba. Sannan suka ce mutum kuma ya riƙa yawaita shan ruwa. Mutum ya riƙa yawaita shan ruwa. Abu na biyu sai na ƙarshe. Abu na uku suka ce wajen mu'amala ɗin, kamar su sababbin aure su riƙa yin wasanni, a ɗauki lokaci ana wasanni tsakanin mata da miji, ta yadda za a luguguyta waɗannan ƙwayoyi da suke zuƙo, suke jawo sha'awa. To in aka luguguytiya su, to idan aka zo saduwa sai kaga sun fashe dandanan an yi inzali. Allah subhanahu wata'ala ya saka mu waɗannan malamai da alkhairi, mu kuma da muka ɗan faɗa muku ɗan abin da muka sani kafin su dandake muku shi, Allah ya sa mun faɗi daidai. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.